Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran dare daga nan Matashiya TV. Farko ga muhimman kanin su. Shugaban jam'iyyar AP wato PDP na ƙasa Umar Damagun ya yi Allah wadai da zargin da ake yi masa na yi wa jam'iyyar APC aiki a ɓoye. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya musanta zargin cewa zai tsaya takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Wata ƙungiya a jihar Zamfara ta buƙaci ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar da ya sake tsayawa takarar gwamnan jihar a karo na biyu. Yayin da jami'an tsaro a jihar Borno suka hallaka 'yan ta'addan ISWAP 16 a jihar. Kanin labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da dare, sannunmu da sake kasancewa ku da cikin labaran dare na Matashiya TV. A yau muna Juma'a 25 ga watan Zulƙida shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Mayu shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan mun yi sallar Juma'a lafiya. Shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagun ya musanta zargin da ake yi masa na yi wa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa aiki a ɓoye, tare kuma da ƙara rura wutar rikicin da jam'iyyar ta PDP ke fama da shi. Shugaban jam'iyyar ya bayyana cewa yana mai neman sakayya a gurin Allah akan zargin da ake yi masa na yi wa jam'iyyar APC a ɓoye wato aiki a ɓoye. Damagun na wannan kalami ne a wata hira da BBC Hausa ta yi da shi a daren jiya Alhamis. A cewar Damagun, ba zai taɓa yafewa wato wannan ƙazafi da aka yi masa ba, inda ya ce Allah sai ya yi masa wato Allah za su yi shari'a da wanda ya masa. Shugaban na PDP ya ƙara da cewa zai shiga jam'iyyar wato da zai shiga jam'iyyar APC da tun lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya shiga. Bugu da ƙari ya ƙara da cewa zai wato ba zai taɓa sanya hannu ba wato ba zai taɓa sanya hannu ba da sunan taimakawa jam'iyyar APC da nufin dakushe ƙarfin jam'iyyar PDP a Najeriya. Wasu daga cikin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta PDP ne ke yi wa Damagun zargin yi wa jam'iyyar ta wato ta APC wato jam'iyyar ta PDP zagon ƙasa. To sai dai Damagun ya ce tunda ya shiga jam'iyyar PDP a shekarar 1999 bai taɓa sauya sheƙa ba zuwa wata jam'iyyar. Hakan ya sanya waɗanda ba sa son shi za su nemi wani zargi su ƙaƙaba masa domin wato biyan buƙatar kansu. A ƙarshe Damagun ya ce an yaɗa cewa ya yi wata ganawa da shugaban ƙasa Bola Tinubu a ƙasar Ingila, yana mai cewa duk masu son ɓata masa suna su wato suna ne ke yin hakan, inda ya bayyana cewa ya bar su da Allah. Tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya musanta raɗe-raɗin cewa yana shirin wato tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 da ke tafe. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Michael Owerri ya fitar a yau Juma'a. Tsohon gwamnan na Kogi ya bayyana cewa mutane na yaɗa wani faifan bidiyo ne wanda lamarin ya faru tun a shekarar 2022 da ta gabata. Yahaya Bello ya ce mutane na yaɗa bidiyon ne da nufin yana yin yaƙin neman zaɓen takarar shugaban ƙasa na shekarar 2027. Sanarwar ta ƙara da cewa mutane sun ɗauko tsohon bidiyon ne suna yaɗawa domin haifar da rikici tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da Yahaya Bello. Yahaya Bello ya ce shi ma yana goyon bayan sake komawar shugaban ƙasa Bola Tinubu wa'adi na biyu na mulkin ƙasar nan, a don haka ya buƙaci mutane da su yi watsi da raɗe-raɗin. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya daƙile ko wato ya sake komawa garin Martai bayan shafe awanni da daddare a ranar Asabar. Gwamnan ya sake komawa garin ne a jiya Alhamis to don tabbatar da komai ya daidaita a ɓangaren tsaro a yankin tun bayan wasu hare-haren 'yan Boko Haram. Daga bisani gwamna ya kai ziyara Martai da Kalabalge, Wurgo, Ingala da Guru wato da Gujibo, Luguma wato Lugumani, Ajiri wato da Kobe da kuma wato da kuma Dikwa. A ziyarar da gwamnan ya kai Wato da ya kai Martai, ya yi wata ganawar sirri da kwamandojin sojin yankin, sannan ya samu rakiyar mambobin yankin a majalisar dattawa, wato a majalisar wakilai, da kwamishinoninsa da manyan muƙarraban gwamnatinsa. A kwanakin nan dai an samu ƙaruwar hare-haren 'yan Boko Haram a jihar Borno, wanda gwamnan ya yi zargin cewar 'yan Boko Haram na shirin ƙwace garin Martai. A nan kuwa, fiye da 'yan ta'adda 13,000 aka hallaka a Najeriya cikin shekaru 2. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan sha'anin tsaro, Malam Nuhu Ribadu ne ya bayyana hakan a jiya Alhamis a taron da aka yi domin duba irin nasarorin gwamnatin jam'iyyar APC ta samu ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Tinubu. A cewar sa, 'yan ta'adda 13,543 aka hallaka cikin shekaru 2 a Najeriya. Sannan akwai 'yan Boko Haram da ISWAP da iyalansu su 124,408 da suka miƙa wuya ga jami'an tsaro. Sun kuma kama harsasan 'yan ta'adda 252,596 da aka lalata. Tun bayan bayyanar 'yan Boko Haram, akwai mutane sama da 350,000 da aka kashe, sai dai kuma sama da mutane miliyan 2 da aka raba da muhallansu, kamar yadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon cikakkun labaran daren ne daga nan Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labaran shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Ku dakace mu, za mu ɗora idan labar wato bayan mun karɓi saƙon talla.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
To madalla, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar Association of Zamfara Northern Concerned Citizens ta yi kira ga ƙaramin ministan tsaro kuma tsohon gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle da ya sake tsayawa takarar gwamnan jihar a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a yau Juma'a ta cikin wata sanarwa da sakataren ƙungiyar Muhammad Usman Moriki ya fitar. A sanarwar da ƙungiyar ta fitar, ta bayyana cewa a zamanin da Matawalle ke mulkin jihar, an samu ci gaba mai tarin yawa da nasarori wajen yaƙar rashin tsaro tare da ƙarfafawa jami'an tsaro gwiwa. Sanarwar ta ƙara da cewa Matawalle ya yi abin a zo a gani sosai wajen tunkarar matsalolin rashin tsaro duk da ƙarancin kuɗi a lokacin, tun daga lokacin da ya fara mulkin jihar har zuwa lokacin da ya kammala. Ƙungiyar ta soki salon yadda gwamnan jihar mai ci Dauda Lawal ke tafiyar da salon mulkinsa, tana mai cewa gwamna Dauda ya gaza wajen samar da sauyi duk kuwa da ƙarin kuɗaɗen shiga da gwamnatinsa ke samu. Sanarwar ta ci gaba da cewa a lokacin da Matawalle na gwamnan Zamfara, ya samarwa da jami'an tsaro motocin aiki 200 tare da biyan su kuɗaɗen aiki a kowane wata. Sai dai ƙungiyar ta ce gwamnatin Dauda Lawal babu wani abin a zo a gani da ta samarwa da jihar Zamfara tun bayan hawan sa karagar mulkin jihar. Aƙalla mutane 1,599 ne suka mutu sakamakon haɗurran mota a Najeriya. Hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta Najeriya FRSC ce ta tabbatar da hakan, wanda ta ce mutanen sun mutu cikin watanni huɗun farko na shekarar 2025. Bayanan da aka tattara ya nuna cewa an samu wato an samu ƙaruwar haɗurra da asarar rayuka da kuma waɗanda suka jikkata a watanni 4, haɗurra 2,650 aka samu a Najeriya daga watan Janairu zuwa watan Maris. Haka kuma akwai mutane wato 9,298 da suka samu raunuka a sakamakon haɗurra, wanda ya zarce mutane 8,060 wato 659 da aka samu a watanni huɗun farko na shekarar 2024 da ta gabata. Rahoton ya nuna cewar an fi samun haɗurra a manyan titunan ƙasar nan da ya haɗa da wato tsakanin jihohi, sannan motar wato motocin bas da tirela da manyan motoci aka fi samun haɗurra da su. Dangane da ƙididdiga da ƙungiyar lafiya ta duniya WHO ta fitar kuwa, ta gano Najeriya aka fi samun yawan mace-macen sanadiyyar haɗurra a nahiyar Afirka. Haɗin gwiwar jami'an tsaron Operation Haɗin Kai da jami'an sojin sama sun samu nasarar daƙile wani yunƙurin 'yan ta'addan ISWAP da suka nufi kaiwa garin Dambuwa da ke jihar Borno. Mai sharhi akan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chad, Zagazola Makama, ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a yau Juma'a. Zagazola ya bayyana cewa a yayin daƙile harin jami'an 'yan sanda wato jami'an sun hallaka 'yan ta'adda 16 a musayar wutar da suka yi da misalin ƙarfe 1 na daren yau Juma'a. 'Yan ta'addan sun kai hari runduna ta 25 da ke Dambuwa da kuma kan gadar Azir, inda jami'an suka yi musayar wuta da 'yan ta'adda ta sama da ƙasa. Makama ya ce 'yan ta'adda da dama ne suka jikkata a yayin harin, yayin da 16 suka rasa rayukansu. Sai dai ya ce a yayin lamarin jami'an soji biyu su ma sun rasa rayukansu. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad ta nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.